Allah ci gaba da faɗa mana halayensu da cewa ittakhadhu aymanahum junnatan. Wayannan munafikai sun riƙi wato rantsa-rantsansu ya zama garkuwa gare su. Rantsa-rantsa da suke na ƙarya wanda Allah ya ce wa yahlifuna 'ala al-kadhib wa hum ya'lamun a karatunmu na jiya, to wannan rantsuwar da suke yi suna yin ta ne kawai wai ta zama kariya gare su, yadda ba za a tuhume su da rashin imani ba, kuma hakan zai bayu cewa ba za a yaƙe su ba, ba za a musu jizya ba, kuma an samu wani abu na musulmai to da su za a raba, za su samu kariya irin kariya ta musulunci. Shi da sai suka yi wannan rantsa-rantsan nasu ya zama kamar garkuwa ne gare su. Amma kuma fasaddu an sabilillah, sai suka katangance, sai suka kare mutane gaban tabarkin Allah. Ma'ana duk da haka suna hana mutane shiga musulunci ta hanyoyi da dama. Za su yi ƙoƙari su hana ka shiga musulunci, in kuma ta yadda za su dinga baka shubuhohi na cewa kamar wannan addini ba addinin gaskiya ba ne ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kaza ba ne ba, ko kuma su kawo wata shubuha wadda mutum za a rikitar da shi. To da waɗannan irin waɗannan suke hana mutane shiga musulunci. Kuma waɗanda suke cikin musulunci ma ba su ba su haka ba, domin suna jefa shubuhohi yadda za su sa mutane kokonto a cikin imani. Dama wannan ce hanya maɓarnata wadda daman can makiya addinin Allah tun aiko manzon Allah hanyar da suke bi, kuma hanyar ma ita mutum yake. Mutane su zo asalin su waɗanda ba musulmi su suke yin wannan, sai kuma waɗanda suke zana da ka mulhidai wanda dama ɓarna suke wa musulunci ko da suna da abu cewa su musulmi ne. Yadda kana cikin imaninka za a zo a sa maka kokonto, a zo a sa maka shubha, a zo a rarraba imaninka, a dinga nuna kan cewa ma abin da kake ba kan daidai kake ba, ko a sa ma kokonto a cikin Allah mahaliccinka, ko a sa ma kokonto a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a sa ma kokonto a cikin zancen Allah shine Alqur'ani wanda yake hannunmu, ko a sa ma kokonto a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a sa ma kokonto a wajen malamai waɗanda suke wa addini hidima suka bayyana addini yadda za a gane, a sa ma kokonto a cikin su. Duk lokacin da ya kasance ko ka samu kokonto, ka samu kokonto a cikin malamai masana Allah, ka samu kokonto a cikin hadisan manzon Allah ingantattu, ka samu kokonto a cikin Alkur'ani, to an raba ka da Allah, an raba ka da manzon Allah. Ko da ko wanda zai raba ka din yana da'awa yana son Allah, yana son manzon Allah, ƙarya yake. Idan aka zo aka raba ka da Alkur'ani, to ta yaya za ka san Allah ne? In aka raba ka da hadisan manzon Allah, ta yaya za ka san manzon Allah ne? Ta yaya za ka san risalar da Allah ya aiko? To shi da Allah, to irin waɗannan suna kare mutane akan tafarkin Allah sai da suke jefa shubuhohi suke kawo rikici, sannan da kuma makirci da suke yi wa musulmai salo salo salo. Allah ce falahum azabun muhin, to lalle azaba ta wulakanci ta tabbata gare su. Allah ce za musu azaba ta wulakanci, kuma su sani lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su amfanar da su komai daga Ubangiji ba. Duk abin da suke na 'ya'ya da kuma abin da suka tara na dukiya, wannan ba zai ije musu azabar Allah ba, wannan ba zai kare musu azaba ta Allah ba. Ulaika ashabun nar, kuma waɗannan masu wannan sufofi su ne ma'abota wuta, hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikin ta, in sun shiga ba za su fita ba har abada, domin akwai kafirci. Ba za su ba wuta ba. Wanda yake shiga yake barin wuta shine musulmi wanda yake da laifuffuka, to sai a shigar da shi wuta, wuta ta ƙone wannan laifukan nasa, ta sa shi ya zama fes, sai ya shiga aljanna a cikin tsarki. Amma wanda yake da kafirci, wannan ba za a iya tsarkake shi ba, ba zai tsarkaku ba. Kamar kai ne a baka bayan gida a ce ka tsarkake shi, zai tsarkaku? To haka idan mutum yi mutu da kafirci, shi yasa bai shiga aljanna ba. Allah ya kiyashe mu. Allah ce yau mai ba'asuhumullahu jami'a.
Allah zai tara su a yau mai ba su Allah ka tunatar da su a ranar da Allah zai tashe su ranar alkiyama jami'an gabaki ɗayan su, ka ambata musu wannan. Ko kuma su ma a ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna, yaushe? Yau bai ba su Allah jami'an, a ranar da Allah zai tashe su gabaki ɗayan su domin yi musu hisabi da kuma karɓar sakamakon abin da suka yi. To a sanda Allah ya tashe su a ranar alkiyama, to a nan ɗin ma fa ya halifuna lahu, sai su ringa rantsuwa ga Allah, su wa Allah rantsuwa kama ya halifuna lakum, kamar yadda suke muku rantsuwa a duniya. In an je gaban Allah ma, Allah shi haka za su dinga yi, su dinga rantsuwa da Allah, wallahi su kaza, su kaza, abubuwan da ake sun faɗa ma, ai sun faɗa ne don maslaha, ba wai sun faɗa ne don su kawo wani abu kaza ba. Abu kaza da suka yi wannan ai kakaci suke yi, wasa suke yi, abin ba har zuci ba ne ba, su ba su yi kaza ba. Sai za su dinga rantsuwa a gaban Allah saboda suna so su tsira ga azabar Allah. Allah ya ce wa yahsabuna annahum ala shay, suna tsammani cewa su suna kan wani abu da zai tseratar da su gaban azabar Allah, ko suna kan wani abu da zai sa su samu haramar Allah. Suna ma'ana wannan zato nasu, suna ganin yanda munafuncinsu ya tseratar da su a duniya aka ɗauke su musulmai, sun ɗauka wannan ɗin ma zai kuma tseratar da su a wajen Allah. Yanda suka dinga muku rantsuwa a duniya, wani lokacin kuka yarda da su, to sun ɗauka wannan ma zai amfani su a wajen Allah. To ina dama babban musibar da yake sa bawa yake fanɗarewa ya ɗauki Allah mahalicci kamar wani mahaluki. Yadda kake wa mahaluki mu'amala, ka ce za ka yi wa Allah mu'amala, ba haka ba ne ba. Eh, shi Ubangiji babu abin da yake buya gare shi. Wa yahsabuna annahum ala shay. Allah ce ala, ku faɗaka ya ku mutane. Innahum haƙiƙa su humul kadhibuna, su ne maƙaryata masu isa matuƙa wajen ƙarya. Istahwaza alaihim ash-shaytan, shaytani yayi galaba a kansu, shaytani ya ribace su. Fa an samu zikra Allah, da ya ribace su sai ya mantar da su tuna Allah, sai ya mantar da su ambatan Allah, ba ruwansu. Wanda shi ne babbar halaka. Idan mutum ya mance Allah ya halaka, idan mutum ya baya ambatan Allah ya halaka. Babban abin da yake zartar da bawa, bawa ya dinga tuna Allah, ya dinga tuna Allah cewa Allah shine mahaliccinsa, Allah shine abin bauta, Allah shine kaza, shine mai iko a bisa komai, Allah shi ya halicci halitta, kuma yana tsinkaye ga kowa, kuma ya aiko manzanni, kuma ya yi kaza, kuma akwai ranar lahira, kuma in mun za mu koma gare shi. Allah idan ka tuna Allah, Allah ya ce ai kaza yayi, Allah ya hana kaza kada yayi. Shi mutum yana tuna Allah, yana tuna Allah. Fa an samu zikir Allah, sai Allah sai shedan ɗin nan sai ya mantar da su ambatan Allah. To kaga waɗannan ulaika hizbu shaytan, masu waɗannan sifa su ne rundunar shaytan, wato su ne mabiya shaytan, mataimaka shaytan. Ala, to ku saurara ku ji. Inna hizballah, inna hizba shaytan, haƙiƙa rundunar shaytan humul khasiruna, su ne taɓaɓɓu. Allah ya shi mutane. Allah ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu, haƙiƙa waɗanda suke saba wa Allah, suke saba wa manzansa, waɗannan ula'ika fil azali, waɗanda suna cikin jumlar mafiya ƙasƙanci ranar alƙiyama. Allah ce kataba Allah, Allah ya rubuta.
Allahu Akbar.
Me ma'ana Allah ya rubuta? Ma'ana Allah ya zartar, ya zartar, Allah ya hukunta, ya zartar. Me ya hukunta? La aghlibanna. Kataba Allah la aghlibanna. Allah ya hukunta, ya zartar cewa ce ni wallahi lalle ni mai rinjaye, mai rinjaye ne. La aghlibanna. Eh, ni mai rinjaye ne, ana wa rusuli, da ni da manzannina wallahi sai mun yi rinjaye.
Gaske.
A ce wannan aya ta zo tana domin raddi ga Abdullahi ibn Salul lokacin da musulmai Allah ya ba su nasara.
Kowa san zaman su na Madina da Yahudawa suka uzura musu, Allah ya ba su iko a kan Yahudawa, Allah ya ba su iko a yaƙin Badar, Allah ya ba su iko a wurin ƙarshe dai aka gama da Yahudawa, kuma aka buɗe Maka, kuma aka buɗe Ɗa'if. To sai su suka cewa alhamdulillah, yadda Allah ya ba mu nasara akan dukkanin waɗanda suke fito na fito da mu, haka muke so Allah zai ba mu nasara akan Farisawa da Rumawa. Su ne manya-manyan daulolin duniya a sanda su suke, su ne su fafawa na wannan lokacin. To wannan magana sai shi wannan munafiki Abdullahi ibn Salul yake cewa atazunnuna anna Ruma wa Faris ka ba'd al-qura allati galabtum alaiha? Ko kun ɗauka wai Rumawa da Farisawa irin ƙananan garuruwa ne irin su Maka da Madina da su Da'ifa wanda kuka sami galaba a kansu? Ya za ku yi magana manya-manyan dauloli wanda sun fi ku yawa, sun fi ku iya yaƙi, sun fi ku makamai, sun fi ku dukiya, komai sun fi ku? Ku riƙa shawara ku abin da ce wannan ai mene me wannan? Sai Allah ya ce ai kataba Allah, Allah ya la'aghlibanna ana wa rusul. Kuma wannan abin da Allah ya faɗa ya yi ko bai yi ba? Kaga mu yanzu mu za ba da labari wanda Allah subhanahu wataala sai da aka karya Rumawa, aka karya Farisawa, shi kuma a sannan yana cikin kabari yana karɓar sakamakon sa. Da aka yi wannan ana wa rasul. Allah shi inna Allah ay li anna Allah qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne akan ya taimaki manzanninsa, azizun mabuwayi ne kuma wanda ba a rinjaye a kansa. A shi kenan ko?